خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da yau muna ainihin 12 ko? Muna 12 ga watan Sha'ban, wata na takwas daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, Kaifa Nafhamu Tawassul, littafin Muhammad bin Jamil Zainu. Kusan mun kai ƙarshen littafin. Yanzu addu'o'i ne waɗanda wasu addu'o'i da suka zo cikin Alƙur'ani su ne malam ya kawo mana. Wasu addu'o'i da cikin addu'o'in da suka zo a cikin Alƙur'ani. A waɗannan addu'o'in karanta su ɗaya za mu yi, sai mu kai ga waɗu baitoci waɗanda malam ya yi duka dai akan magana ne akan aƙida, akan tauhidi. Du'a'un min alqur'ani. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Faqalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin. Rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Waɗannan wasu sashe ne daga addu'o'in da suka zo cikin littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. To wannan kuma wato duka dai yana daga cikin wato karantarwa ta aƙida. Mala ya kawo waɗannan baitoci: Ilahi anta auni, ilahi anta auni, ya Allah abin bautata, kai ne wanda a taimakona, ma'ana taimakona yana gare ka. Izasta'anta fasta'in billah. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Abbas, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙo, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka neme shi ga Allah. Ba wanda zai iya taimakonka in ba shi ba. Ilahi anta auni, ya kai abin bautata, kai ne wanda kake taimakona, kai at taimakona, ba mai taimakona in ba kai ba, taimakona yana hannunka. Ilahi laysa li illa ka aunun, fa kun auni ala hadha zamani.
إلهي ليس لي إلا كزخر فكن زخري إذا خلت اليدان. إلهي ليس لي إلا كحصن فكن حصني إذا رام رماني. إلهي ليس لي إلا كجاه فكن جاهي إذا هاج هجاني. إلهي أنت تعلم ما بنفسي وتعلم ما يجيش به جناني. فهب لي يا رحيم رضا وحلما إذا ما زل قلبي أو لساني. إلهي ليس لي إلا كعز فكن عزي وكن حصن الأماني. Kaga waɗanga baitoci ne guda bakwai malam ya kawo. Ilahi, ya kai abin bautata, ya Ubangiji na, laisa li illa ka aunun, ba ni da wani taimako in ba kai ba, ban da wanda ka taimako na sai kai. Kaga wannan tattara kayan mutum ne ya mai da su ga Allah, komi naka ka mai da wurin Allah, ba mai yi ma sai Allah. Fakun auni ala hadha zamani, Allah ka zama kai a taimako na akan wannan zamanin. Malam yana kai ƙarar zamani zuwa ga Allah. Allah shi ke da gudanar da zamani, kuma duk abin da ya zo a zamani ba mai magance shi in ba Allah ba. Don haka a zamanin da kake ciki, zamani ne da kake ganin abubuwa daban-daban. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Zaka ga abubuwa daban-daban, waɗanda an na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba. To mafaka shine ka fake ga Allah, shi dai an mafaka. Allah fa kun auni, Allah ka zama taimako na ala hadha zamani, akan wannan zamani. Allah ka taimake ni akan wannan zamani. Ilahi laysa li illa ka zukhrun, ya abin bautata, ban da wata ajiya in ba kai ba. Kai ne cimina, kai ne ajiyata, ban aje komi ba sai gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudsi yake cewa Allah ya ce, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum wa kullukum 'arin illa man kasawtuhu fastakasuni aksukum. Kowa mayunwaci na, ba wanda adda wani abu, kowa mayunwaci na sai wanda na ciyar da shi. In ko ka tara mi a wurin Allah, kai matsayin mayunwaci kake, ko abinci baka da shi, abin karin yau baka da, ba naka ba ne, na Allah ne. Sai Allah ya ga dama ya ciyar da kai, kai karin yau ma da za ka yi, baka mallake shi ba, Allah yake da shi. Bale abincin rana, bale abincin dare, bale abincin gobe. Mayunwaci kake wurin Allah, kai mayunwaci na, baka da komi, kuma tsirara kake, baka da tufahi. In ka tara tufahi san nawa, na banza ne, ba naka ba ne, sai Allah ya ga dama ya tuwatar da kai. Saboda haka fastakasuni aksukum, ku nemi tuwatarwa ta sai in tuwatar da ku. Kullukum dalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum. Batattu kuke sai wanda na shirya. Ba wanda zai kinkaho da cewa shi shiryayye na. A'a, shiryan na hannun Allah take. In kana bisa ga shiriya yanzu, baka san in an jima me zai faru ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muslim yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi rigangantu da ayyukan alkhairi, ku yi gaggawa ga ayyukan alkhairi, ku yi rigangantu, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Ku yi rigangantu, in an ka ce ga aikin alkhairi, ku yi rigangantu. Yadda kuka goggoriyo ga abubuwan duniya, kamata ya ku yi rigangantu ga al'amuran addini he da haka nan.
Ku yi gogoriyo ga ayyukan addini fiye da haka nan. In an ce ga karatu, ku yi gogoriyo. In an zaman makaranta, ku yi gogoriyo. Ruwa wurin wa'azi, ku yi gogoriyo. Kowa ga cewa ba a tsere mishi ba. Ku yi gogoriyo. Annabi ce to ku yi gaggawa da ayyukan alkhairi gaban kamin fitinoni. Sabiqu bil a'mali fitanan, ku yi rigengento da fitinoni da ayyukan alkhairi. Kenan fitinoni sukan iya zuwa su hana ka aikin addininka. Waɗanda suke fitinoni nan annabi ya kwatanta su ka qita'il laylil muslimi, yadda suke in sun zo su rikitar da mutum kamar wani irin yankin dare ne mai duhu. Haka fitinoni za su kasance kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, mutum yakan wayi gari yana mumini amma kuma ya maraita yana kafiri. Kun ga akwai haɗari kenan. Ka wayi gari kana da imanin ka lafiya lau, amma kuma kamin maraice ka koma kafiri. Saboda waɗannan fitinonin, a taya maka wagga fitina, a taya maka wagga fitina, a taya maka wagga fitina, ga shedan, ga son ranka, ga miyagun abokai, duk haɗura gare su. Duk yaƙuwarka suka kuma akan addininka, su ɓatar da kai, su ɓatar da kai. Shedan, son rai, miyagun abokai da kake cikinsu, kowa yaƙuwarka yake yi. Rayuwarka ma, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan fasta'iz billahi. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billahi min ash-shaytanir rajim. Kai isti'aza. Shedan iyakaka da shedan isti'aza. Rayuwarka ka amince mata. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Qurana usu, miyagun abokai, ka nisance su. Almar'u ala dini khalili falyakhtar ahadukum man yuqalil. Wanda duk abokinka to addininka tare da shi yake, kana bisa ga addinin shi. Ba shi yasa an ka hana kai abota da kahiri ba, zai raba ka da addininka, kuma ba zai yarda da kai ba sai in ka bar addininka. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Haka da aka dan sai annabi ce to ku yi rigengentu da ayyukan alkhairi, ku yi rigengentu da fitinoni tun ba su zo ba. Waɗannan fitinonin ka kita illailil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Kuma mutum yakan iya maraita yana mumini amma kuma ya wayi gari yana kafiri. Kamin sahiya kafirta, an raba shi da addini ne. Waɗannan abubuwan masu haɗari sun zo sun raba shi da addini. A farauci addinin ka cikin dare, ka wayi gari ba imani. To tun kamin waɗannan fitinun su zo da za su sa a yi haka, to kai ka yi ƙoƙari da ayyukanka na alkhairi. Waɗannan ayyukan na alkhairi su za su zama katanga gare ka, su za su hana ɓata ta shigo ka. Waɗannan ayyukan naka na alkhairi. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, mutum na sai da addinin shi da wata uruza ta duniya. Dan wani abu na duniya za a zo a taya maka, a taya ka ga addinin ka, ka sai da addinin. In ka rabu da addinin ka, sai wannan buƙatar taka a biya ma. Ga yaƙoƙin nan waɗanda suke tahowa daban-daban, wanga ya zo ya yaƙe ka, wanga ya zo ya yaƙe ka, duk dai abin da aka nufi addinin ka aka son a raba ka da shi. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, mutum na sai da addinin shi da wata ƴar uruda ta duniya, kayan duniya. A taya maka muƙami, amma ana so sai ka bar addinin ka. A nuna maka kuɗi, ana so sai ka bar addinin ka. A nuna maka wata hanya ta girmama ka, amma manufa addininka ake so ka rabu da shi.
Ko ta wace hanya ana iya hito maka. Mi amanuwa a dai raba ka da addinin. Saboda haka kaga kenan babu wanda a shiryayye sai wanda Allah ya shirya. Shiryayye, man yahdihillahu fala mudilla la. Wanda Allah ya shirye da shi ba mai batar da shi. Duk hanyoyi na bata suna iya gitta, sai Allah ya kare ka inda Allah ya shirye da kai. Saboda haka wa ya kamata ka nemi shiriya a wurin Allah. Kamar yadda abincinka ka nema ga Allah. Mayunwaci kake, sai wanda Allah ya ciyar, kowa mayunwaci ne, to ka nemi abincinka ga Allah. Tufafinka ka nema ga Allah, duk buƙatunka gaba ɗaya ka tattara ka mai da su ga Allah. Ba mai iya yi maka kowace irin buƙata ko mai karamcinta in ba Allah ba. In ka ga wani ya yi maka, tura shi na Allah ya yi, aiki na Allah ce ya yi. In ka ga wani ya zo ya baka, to Allah ya turo shi ya baka. Kai in za ka nema, ga wa ya kamata ka nema? Ga shi Allah. Shi da ka hore zuciyar wani ya sa ka ya baka ko bai tashi ba, sai Allah ya karkata zuciya ta ya tankwaro ta ya ɗauka ya baka. Ashe wa ya baka kenan? Allah. In za ka nema, ga wa ya kamata ka nema? Ga Allah. Shi da ka tankwaro zuciyar wanda ya ga dama ya sa ya baka ko bai tashi ba. Sai ka nema wurin shi. Duk abin da za ka nema ga Allah. Wanga fa matsayin na Allah shine ake so fa a ɗauka a ba wasu mutane fa aka so a ba shi. Mutane fa aka so a ɗauki wannan a ba bayan Allah waɗanda Allah ya talita. Da in ba Allah ya shirya da kai ba, in kana cikin ɓata, ko mis same ka za ka ga cewa gausi ne wanda ya mai da gausi Allah, to ko mis same shi wa gausi ne. In ka samu kuɗi gausi ne, in ka samu haihuwa gausi ne, in ka yi kaza gausi ne, komi ya same ka gausi ne. Kaga babu Allah kenan a wurinsu. Ɗauka aikin Allah a ba wani wanda ba Allah ba. To duk farauta ce, an farauci imaninka, an raba ka da imaninka, har kana ganin wani mutum matsayin Allah, ayyukan da Allah kai shi na iya yi. An raba ka da imanin, shi yasa. Aka ce mutum ɗalibi ko muridi wanda an muridi wurin shehi ne ya zama kamar ainihin matacce wanda ake yi ma wanka gaban mai mai wanka. Kun sai da matacce yake kwance, sai an juya shi a wanke nan, a juya nan, a wanke nan, bai iya cewa komi, bai iya hana a wanke wuri kaza, bai iya sa a wanke wuri kaza, sai dai in mai wankan ya wanke, sai in ya juyar da shi. To haka aka so ka zama gaban shehinka, sai ba ka da naka sai abin da shehinka ya ce. In shehi ya ce tashi haɗa wuta, tashi haɗa wuta. In shehi ya ce yi zina, ka yi zina. In shehi ya ce ka sha giya, ka sha giya, duk ba laihina ba. Tunda shehi ya ce kai. In shehi ya ce ka kawo matarka, ka kawo ta, albarka za a sanya mata. Har daɗi kaka ji shehi ya ce ka kawo matarka wuri ne. Gakka yi musun komi man da ka gani ga shehi. Gakka ce ga daidai ga ba daidai ba. Duk abin da ya aza ka bai kasa gare shi ne, kamar manzon Allah ne ya aza ka. Kaga wannan an ɗauki haƙƙin Allah an jingina ga wani. Ilahi laysa li illa ka zukhrun fa kun zukhri idza khalat al yadani. Ya Allah, kai a ajiyata, ban aje komi ba sai kai. Eh? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimako a wani yaƙi, da Umar da Abubakar rigangentu suka yi, kowa ƙoƙari ya kai ya fara yi, sai Umar ya ce yau kan sai ya riga Abubakar, ya tafi gida ne ya raba dukiyar shi biyu, ya ɗauko ya kawo rabi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar, Umar, sai Annabi ce ma Umar, ah, Umar, mi ka baro gidanka? Yace na baro misalin wa rabi ta ni ɗauko. Sai ga Abubakar ya kinkimo dukiyar shi kaf, Ya zo ya zube gaba annabi. Annabi ya ce, Abubakar, me ka baro gidanka? Ya ce, na baro musu Allah da manzon Allah. Na baro musu Allah. Kaga wa a ajiya tai? Allah. To kamar da Allah shi a ajiye ka, baka aje komi ba, ga ka amince da duk wani abu wanda kake aje da shi. A'a, amince da Allah. Duk abin da kake da shi ana iya wayo gari baka da komi kaf. Ka wayi gari baka da ko biyar. Saboda haka sai ka amince da auren abin da auren Allah. Ilahi anta zuhuri, ya Allah, ilahi laysa li illa ka zukhrun, banda komi, banda wata ajiya in ba kai ba. Fa kun zukhuri idza khalat al yadani, Allah ka zama kai a ajiya ta lokacin da hannaye na sun kai wahinta banda komi. Ilahi laysa li illa ka hisnun, fa kun hisni idza ramin ramani. Ya ubangiji na, ya abin bautata, ban da wani birni, ban da wani bene, ban da wurin shiga in ɓoye in ba kai ba, kai an maɓoya ta. La manja wa la malja wa la manja minka illa ilaika. Kai an maɓoya, kai an madogara, ban da kowa in ba kai ba. La malja wa la manja minka illa ilaika. Kai an madogara ta, kai an maɓoya ta. Fa kun hisni, Allah ka zama birni na, wurin ɓoyo na, idza ramin ramani, in mai harbi ya harbo ni. Duk lokacin da mai jifa ya jeho ni, mai harbi ya harbo ni, Allah ka zama kai a birni na, wurin ɓoyewa ta. Ka zama kai an mafakata, kai ka kare ni. In Allah ya kare ka, in duk duniya sun harbo ka, sun jeho ka da jehe-jehensu da maganganunsu da sharurrukansu, babu sharrin da zai kai gare ka in dai Allah ya katangance ka. In Allah ya ma katanga ta tsari, kowa bai iya wani abu da kai. Mai harara ya harara, mai miyagun maganganu ya yi, mai jifa ya jifa, mai mi ya yi. Allah ya katangance ka, babu abin da zai kawo gare ka. Sai kai kallon su kawai, kai kallon su ɗai. Wallahu ya asimuka minan nas. Ka bi shari'a, Allah ya kare ka ga mutane. Shi zai baka kariya. Saƙon da Allah ya aiko annabi da shi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Shi da saƙon Allah duka, ga ka ɓoye komi. Duk yadda aka ganin magana tana kawo rashin ba a ganewa, in ka a faɗi ganewa ai ba da gare ka ba ne. Ganar da mutane ai ba aikin annabi na ba. To in ba aikin annabi na ba ko babu wani wanda ke sa mutane su gane kenan. In dai annabi bai sa kowa ya gane, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. In dai annabi bai sa mutane su gane, to wai sa mutane su gane ko? Ba wanda ya isa sa mutane su gane, sai dai iyaka tai ya faɗi saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Faɗi abin da ya zo wa littafin Allah, faɗi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaka ce wanga hankalin mutane ba su bai ɗauka tai, to kai an kai hankalinka Allah baka dama ga hankal gane. To yadda ka san ka gane na haka nan Allah ka ganar da wanda ya so ya gane. Don haka in abu ya zo yadda ya zo haka za ka faɗa mutane shi. Ba wani gyara, ba wani kwaskwarima, faɗi wa da ya zo. Wa zai shirya da mutane? Allah ne ka shirya da mutane wanda ya shirya da kai. In doko na ganin ko magana ƙarhi gare ta, tsauri gare ta, da tsaurinta ka gane ta, ka fahimce ta, yaya an kai Allah ya tankwar zuciyarka, Allah ya sa abin cikin zuciyarka har ka gano, har ka yarda da shi. To yadda Allah ya yi ɗin nan ya sa maka fahimta, haka zai sa ma duk wanda ya ga dama fahimtar. Don haka wani kauɗi da za ka yi duka kauɗin banza ne. Iyaka ka sa ma kanka laihi don ka da Allah bai ce ba. Wai dabarun wai don mutane su karɓa. Ka zo da abu ba daidai ba don mutane su karɓa. To wannan kauɗi ɗaya ne wanda kuma ba nasara za ka yi a kan shi ba. Abinda an nasara gare ka, faɗi yadda Allah ya ce da manzon Allah ya ce.
Allah ka zama kai a birni na, kai a kariya ta lokacin duk da mai harbi ya harbe ni, lokacin duk da mai jifa ya jehe ni, lokacin duk da masu ƙazufa suka nuho ni da ƙazufa da sharurrukansu, Allah ka zama kai ne kariyata. Ilahi laysa li illa ka jahun fakun jahi idha hajin hajani. Yake cewa ya abin bautata, ban da wata alfarma in ba kai ba. Laysa li illa ka jahun, ban da wani matsayi, ban da wani alfarma, ban da wani girma in ba kai ba. Fakun jahi, Allah ka zama alfarmata, idza hajin hajani, lokacin da mai zagi ya zage ni. In Allah ya zama alfarmarka, in duk duniya sun taru ga zaginka, sai ka ga zagin bai tasiri. Su yi zagin, su yi zagin, kuma abin Allah bai sa mai tasiri ba. Saboda mi? Saboda Allah ya zama shi a alfarmarka, shi ka kare alfarmarka, shi ka kare maka alfarmarka, sai ya zan zagin mai zagi bai iya cuta maka. To wajen ma alfarmarka sai ka mai da ita wurin Allah. Girman da aka gare ka waye baka? Alfarmarka ta wata? Ta Allah ta, shi ya baka wannan alfarma, ya baka wannan matsayi. Kuma wannan alfarmar taka shi ɗaya ka iya kare maka ita. Duk masu zagi da suka da ƙazufa ba su yi ma alfarma komi. Suna yi kuma alfarmar taka ƙaruwa ɗaya take yi. Matsayinka ƙaruwa ɗaya yake yi. Don shi ya sa maka wannan matsayin, har mutane suna ganin ƙimarka. In ka faɗi magana ana yarda da ita. Ai wannan alfarma Allah ne ya sa maka ita, ya sa maka wannan matsayi. To ka nemi kariyar ta wurin Allah. Ilahi laysa li illa ka jahun fa kun jahi idza hajin hajani. Allah ban da wata alfarma, Allah ban da wata girma, ban da wani daraja in ba kai ba. Allah ka zama kai a alfarmata lokacin da mai zagi ya zage ni. Gakkabar zagin shi ya tasiri gare ni. Ilahi anta ta'lamu ma bi nafsi wa ta'lamu ma yajishu bihi janani. Ilahi ya abin bautata, anta ta'lamu, Allah kai kana sani, ka san ma bi nafsi, abin da a gare na. Kamar da Annabi Isa ya ce ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Yake ce ma Allah ranar alkiyama, Allah ka san abin da a cikin raina, ban san abin da a ga rayuwarka ba. Ilahi anta ta'lamu ma bi nafsi, Allah ka san abin da ke ga rayuwata. Wa ta'lamu, kuma kana sanin, ka san ma ya ji shi bihi janani, duk abin da zuciyata ke tunane da shi. Duk abin da nake tunane Allah ka riga ka san shi, tunanin da ke cikin zuciyata. Ba wai wanda ya hito ga harshe ne faɗa ba, ko wanda ya hito ga gaɓɓai ne aikata ba. A'a, abin da yake can yana gudana cikin zuciyata ina tunanin shi ma ka san shi. Innahu alimun bi zati sudur. Allah masanin abin da ke cikin zukata ne, ya san abin da a cikin zuciya. Wannan matsayi na Allah ɗaya ne shi kaɗai. In an ba wani wanga matsayin, to an yi ma Allah kishiya. Kun san ‘yan bid'a suna nuna waliyansu sun san abin da a cikin zuciyar mutum. Wai in tunane kai wanda ba na ƙware ba game da shehi, shehi ya sani. Da dukkan ƙudurta tunanin wani abu ba daidai ba ga shehi, shehi ya sani. Ya zan kamar Allah kenan. Ya san shi ma abin da a cikin zuciya. Suka kawo wata ƙissa ta hauka ta ƙarya, suka jingina ma Sheikh Abdullahi da Sheikh Usman bin Fodi. Ƙissa ƙarya wadda suke ƙirƙirowa, kuma har a rubuce suka rubutawa. Wai wata rana ne Sheikh Usman Abdullahi, Sheikh Abdullahi bin Fodi, kun san ƙanena ga Sheikh Usman bin Fodi, sai kawai yayi tunani cikin zuciya ta cewa yanzu kan yana ganin ya yi shehu ilimi. Tunanin haka na yi ga zuciyar shi ba. Yana wanga tunani, ashe shehu ya tunanin shehu ya ji ya gane ya yi shi. Bai faɗa maka kowa ba, ga zuciya ta ɗaya tunani kila yanzu ya yi shehu ilimi. Sai shehu ɗaya ya ɗauke shi ya ce taso ka rake ni bayan gari, bayan can a haita gari.
Sai Shehu ya ja shi an kai ta gari da shi. Ana zuwa sai an ka shiga cikin wani duci. Sai isko ga aji nan na karatu, ɗalibai a cikin aji, ɗalibai kowane gashi da gemu dasa-dasa. An ka hurce waɗannan ɗaliban, an ka yi gaba, an ka zo ga na biyu, su kuma ga su sun yi waɗancan zama da tije, kowane ga littafai nan zazzaune, an zazzauna kigan kigan an aje littafai. Aka kai ga na uku, su ko na uku su adda tiɓai tsofaffi, ga gyamma har ga ƙasa, ga littafai na an ci ba. To nan ga na uku ɗin nan sai Shehu ya bar Abdullahi nan, ya ce tsaya nan har in dawo, sai ya hurce gaba. To yana hurcewa gaba sai daɗa sun ka ɗora hira da shi Abdullahi. Wane ne ya ce Abdullahi? Ko kai na ƙanin malam da yake ce mana yana da wani ƙane? Ce eh, ni na. Ɗan ɗa in ji ana karatu. Shi da kaje yayi malam karatu. Sai ce ina yi. Ya ce to yanzu ɗa ka samu fanni nawa? Ya ce na samu fanni 12. Ce a ɗan ɗa akwai saura gare ka, yi karatu. Da shi ka yi karatu. Mu ka gane mu nan kowane mu fanni 70 gare shi. Amma malam na gaba gare mu yadda ya karantar, sai ya dawo sannan ya karantar da mu. To nan wai dan wai Abdullahi ya saki kari cewa ashe yanzu ko alama bai kai ga shehu ba. Ka ji wa gaga tana. Yanzu matsayin wana an ka ɗauka an ka bashi Shehu Usman, matsayin Allah ne. Allah ɗaya ne alimun bi zati sudur, shi ɗaya sa abin da a cikin zuciya. Amma yau ga shi wai shehu ya sa abin da a cikin zuciya, in kai tunani shehu ya sani. Kai tunani game da shi ya gane. To wannan matsayin Allah ne. Ilahi anta ta'lamu ma bi nafsi wa ta'lamu ma yajishu bihi janani. Allah ka san abin da ke ga rayuwata, ka san abin da raina yake tunani akan shi, waswasi. Duk ma tuwaswisu bihi nafsu, duk abin da raina take tunani shi Allah ya sani. To amma in ka ce wani ya sani, ka ba shi matsayin Allah. Fa habli ya rahimu ridan wa hilman idza ma zalla qalbi aw lisani. Ya Allah ka bani baiwa, ya kai rahim mai rahama, ya kai Allah mai rahama, Allah ka bani ridan yarda wa hilman da hankuri. Allah ka ban yarda da duk abin da ka kaddaro a kaina, in yarda da shi, kuma ka bani haƙuri da dacewa da dauriya. Idza ma zalla qalbi, lokacin da zuciya ta ya darje, in zuciya ta yi talalabiya, ya Allah ka dawo da ni akan daidai. Aw lisani, ko harshe na ya tuntube, ni faɗi abin da ba daidai ba, Allah ka dawo da ni akan daidai. Ilahi laysa li illa ka izzun fa kun izzi wa kun husnul amani. Ya abin bauta da, laysa li illa ka izzun, ban da wani girma in ba kai ba, kai a izza da. Walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Girma gaba ɗaya, walillahi al'izzatu jami'a, duk girma ta Allah ce gaba ɗaya. Shi ka ɗauka ya ba wanda ya ga dama, shi yabba annabi, shi yabba muminai. Ya ba annabi girma saboda zaman shi manzo ne, a cikin aikin shi yake, saƙon shi yake idawa, baya saba mishi ga magana ko aiki. Ya ba muminai girma waɗanda suke biyayya gare shi, suna biyayya ga manzon shi. To cikin girman da aga Allah na ɗiba ya ba su, amma gaba ɗayan girman ta Allah da, sai dai ya ba wanda ya ga dama wani abu daga cikin girman ya ɗiba ya ba shi. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. Munafiqai ne ba su sani ba, shi yasa suke ganin cewa girman gare su suke.
La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla. Ce wai in muka dawo zuwa Madina, an ta wurin yaƙin Gazwatu Banil Mustalik, munafukan Allah suka keɓe can suna maganganu na cin mutuncin Annabi. In mun ka dawo, ai wallahi da an dawo yaƙin ga duk wanda an mai girma yana hidda kaskantacce daga cikin Madina, don mun ba su wurin zama, har suka su mai da mu ba kowa ba. Masu girma za su hidda kaskantattu. Sai Allah ya mai da amsa ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Ai girman ta Allah ce, girma ga manzon Allah shi adda girma, Allah ya bashi girman, kuma ga muminai Allah ya ba muminai girma. Amma munafukai ba su sani ba ne, har suna ganin su a wata tsiya. Kaga kullum munafiki gani yake girma gare shi yake, Allah halin bai da girma. Ilahi laysa li illa ka izzun, Allah ban da girma in ba kai ba, kai a izzata. Fa kun izzi wa kun hisnal amani. Allah ka zama kai a izzata, girman nan nau ka tsare mini shi, izzata, izzar da gare ni Allah taka ta, Allah ka tsare mini, kai ka bani. To Allah ka zama kai a izzata, ma'ana ka tsare min izzar nan ta kasance gare ni, ga Allah ka bari ta gushe gare ni, ka bar min ita. Wa kun hisnal amani, kuma ka zama wurin tsari ga ainihin al'amani, gorace gorace. Al'amani. Al'ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah al'amani, al'amani gorace gorace. To Allah ka zama kai aguri na, kai aguri na, kuma ka kare min gorace gorace na daga yin wato gorace gorace abubuwan da an na ƙarya. In yi gurin abin da yake na ƙwarai. Ilahi antal mughisu wahdaka, ya abin bautata kai kaɗai kake taimako na, ka cece ni. Gausu wane ne mugisu? Shine Allah. Al-istighasa tana daga cikin matsaloli na aƙida, ba a istighasa ga kowa in ba Allah ba, ga abin da Allah ɗaya yake iya yin shi. In ka shiga cikin matsala, matsalar da ba mai iya fitar da kai ita sai Allah, to Allah ɗaya kaka neman istigasa gare shi. In ka nemi istigasa ga wani Allah, ka yi shirka. Wanda ya nemi, amma sharaɗin neman istigasa ga wani Allah kamar sharaɗin isti'ana ga wani Allah ne. Ma'ana ana isti'ana ga wani Allah wanda yake raye, kuma wanda yake kusa, kana yana jin ka, kuma abin da kake neman shi yayi yana iya yi. To haka nan ita ma istighasa, in ka shiga cikin matsala, to matsalar nan da ka shiga cikinta, in ya zan kana iya kiran wani wanda an raye, kuma yana jin ka, yana kusa gare ka, kuma ka nemi ceto gare shi ga wannan matsala, in abin da yaka iyawa ne, in abin da yaka iyawa ne. To amma duk abin da in ya zan wanda kaka kira ka nemi istigasa nan gare shi ya mutu, in ka kira shi ka yi shirka. Kamar yanzu Shehu Usman bin Fode, sai ka kira shi ka shiga cikin wata matsala, sai ka kira Shehu Usman, to Shehu Usman bai da rai, ya mutu. Kaga sharuɗan a nemi istigasa gare shi, kun ga tun sharaɗi na farko babu, shine rayuwa, to bai da rayuwar. In ka kira manzon Allah haka, duk wani abu da annabi da ka kira haka ne, ka kira wanda bai raye ga buƙatarka, matsalar da ka shiga ciki, ya zo ya yaye maka. Sannan ko da yana raye baya wurin, raye yana amma ga'ib ne, bai wurin, shi ma in ka kira shi ka yi shirka har yanzu, saboda bai raye, bai kusa gare ka. Wanda ko bai kusa gare ka, da kiran shi da kiran wanda an matacce duk ɗaya ne, don ba mai jin ka, shi yana nesa gare ka, yana wani gari, kana wani gari. Kun san ‘yan bid'a suna ba da labari, wai ana zaune ana karatu, sai ɗaya an haga kawai mallam yana matsar ruwa ga riga ɗai, cewa da Shehu Usman bin Fodiyo, ce mallam ya an kai ga ruwa? Ya ce ai wani ne ya tafi can cikin kuwara, ya faɗa ruwan kuwara, sai ya kira ni, shi na na tsamo shi. Wai wurin tsamo shi ne har rigar shi ta jike, kuma yana nan wurin fa bai tashi ba.
Don su nuna duk inda aka kira shehu yana ji, ya zan kamar Allah ke. Ai Allah ɗaya kake da damar ka kira shi duk inda kake, kuma ya ji ka, kuma ya biya ma buƙata. To kiran wanda a ga'ibi ba ya nan, ko da yana raye, shirka ce. Sharaɗi na uku, yana iya abin nan wanda ka kira shi, yana iya shi. Misali, ga mutum ya faɗa ruwa, bai iya ruwa ba. Ga wani nan wanda yake shi ko kamar sarkin ruwa yake, saboda ya iya ruwa ko kaka. In ka kira shi ya zo ya cece ka, gashi yana jin ka, kuma yana iya tsamo ka da cikin ruwan, kaga baka yi laifi ba. Saboda sharuɗan da ya kamata ya cika ya cika. Mai rai ne, yana jin ka, kuma aikin da kake so ya yi maka, ceton da kake so ya yi maka daga ruwan, kuma yana iyawa. Don ya iya hawan ruwa, ko ina yana iya shiga cikin ruwa. To ire-iren wannan matsala, ga ɓarawo ya tare ka, ƙila ɗan bindiga ne. Kana ganin ga ainihin soja ko ga ɗan sanda ko makamancin shi wanda yana iya muƙawama da wannan ɗan bindiga ɗin, kuma yana jin ka in ka kira shi, kuma abin da ka kira shi yana iyawa, don yana da bindiga da yaka iya faɗa da waɗanga 'yan ta'adda, da wanga ɗan ta'adda misali. Kaga in ka kira shi ba kai laifi ba. Kaga wani misali da wani shehi ya ba da, wani tsohon banza ya ba da wani misali na banza. Yace to sun ce ba a kiran kowa sai Allah. Wai yanzu in ɓarayi suka zagaye gidanka, sai ka ɗauki waya sai ka kira 'yan sanda. Wa ka kira? Wani Allah. To ashe ana kiran wani Allah. Ka ji tsohon banza, bai san addini ba. Bai san addini ba. To abin da ka kira 'yan sanda su yi, shin wanda suka iyawa na ko wanda ba su iyawa ne? Ai wanda suka iyawa ne. 'Yan sandan nan da ka kira suna raye ko ba su raye? Suna raye. Suna jin kiran ka? Eh, suna jin kiran ka, ta waya ka kira su. Sharuɗa sun cika na kiran wani wanda ba Allah ba ga abin da yaka iyawa. To wai shi suka kwatantawa da kiran wani shehi ko kiran annabi ya zo ya cece ka. Ka yi daidai kenan in ka kira annabi ko wani shehi ko wani wali ya zo ya cece ka. Wanda kaka kira ɗan sanda, 'yan sanda idan ɓarayi suka zagaye maka gida. To yanzu an ce ka kira 'yan sanda, ɓarayi sun zagaye ma gida. To in ka kira 'yan sanda, suna da abin da za su yi faɗa da waɗannan ɓarayin. Kuma suna jin ka. To shehi in ka kira shi yana jin ka? Shehi ya mutu, bai raye. Bai jin ka. Bayan bai jin ka, ko da ya jiya, allazina tad'una min dunillahi la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Ko sun ji suna iya karɓa, ba su karɓa, ko da an kaddara sun ji din. Kuma in sun karɓa din ma, suna da abin da suka iya. Yanzu shehi na da bindigar da zai taso ma 'yan ɓarayi? Yana da bindiga? Ko da yana raye bai da ita. Bai da ita. Bai da wani makami wanda zai faɗa da ɓarayin. To da mi zai faɗa da su? Kuma kamin ma dai ya taso ɗin ya ji ka? Ai bai ji ka ba. Yana da ma rai wanda ka sa ya ji ka? Ba ya da rai. Matacce ne. Wa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin, ko? Baka iya jiyar da matacce, shi matacce ya riga ya mutu, baka iya jiyar da shi. Ko ka kira bai ji. Haka nan kurma. In ka yi kira kurma bai jin ka. Su kafirai kamar matattu na kurame, ko ka yi kira ba su ji. Kaga misali na Allah ba su da wanda ya mutu. Wanda ya mutu bai jin kira. To haka nan kafirai in ka kira ba su jin kiranka, ba su ji. Haka kurma bai jin kira, sai dai duci, sai jifa. Sai dai ka jefa duci gaba gare shi. In ka shekara kira, "Kurma, kai kurma," kai ta ɓarar baki, bai jin ka. Amma in ka ɗauki ɗan duci ka jefa gaba gare sai ya waiwayo.
Iza wallaw mudbirina, in sun juya sun ba da baya. Haka kafirai suke. In ka shekara wa'azi ba su ji. Duk abin da ka karanta ba su ganowa. To in an ka kwatanta su da matattu, ashe kaga kenan matacce shi a ƙoli ga rashin ji. Isa Allah ce kwatanta su da matattu. To ashe kaga Shehu Usmanu matacce ne, Shehu Abdulkadir matacce ne, Shehu Ahmadu Tijani matacce ne, duk sun mutu babu wanda ka jin kiran ka in ka kira shi. To yaushe kaka haɗa kira nai da kiran 'yan sanda idan ɓarayi suka zagaye maka gida? 'Yan sanda suna ji, 'yan sanda suna da rai, 'yan sanda suna da bindiga. Shehu ya mutu bai da rai, Shehu bai jinka, Shehu bai da bindiga. To da mi zai cece ka? Kaga wannan misalin banza ne. Fala tadribu lillahi al-amsal. Kun san iyaka addinin su kwatamci ne kawai, iyaka su kwatamci, su yi ta ba da misalai na ƙarya na banza da na iska. Addinin su daidai na Kiristoci, misalai ɗaya ne suke badawa. Ilahi antal mughisu wahdaka, antal mughisu wahdak. Allah Ubangiji na abin bauta ta, kai ne kawai wanda yake abin mai ceto, al-mughis, kai ne mai ba da ceto, mai ba da agaji, kai kadai, wahadaka, kai kadai. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya wanda ke ganin abin da a cikin zuciya kuma yana jin abin da a cikin zuciya, ba abin da an ka faɗi ba ma. Antal mu'addu, kai ne abin tanadi, kai aka tanadawa, kai abin ajewa a tanade ka, li kulli ma yutawaqqa'u, ga duk abin da aka tsoron faruwar shi. Duk abin da kaka tsoron faruwa dai, to kamar da al'amarin nan wurin Allah. Allah shi zai zama kariya. Antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Allah kai ne abin tanadi, kai ne abin tanadi wanda aka tanada aka aje, li kulli ma yutawaqqa'u, ga duk abin da ake jin tsoron aukuwa ta nan gaba. Ya man yurajja lishada'id kulliha, ya man ilaihi almushtaka wal mafza'u. Ya man yurajja, ya kai wanda ake fata, ake fata gare shi, lishada'id kulliha, ga tsananci tsananci duka, duk wani tsanani da ya zo, Allah kai ne wanda ake fata samun mahita gare shi. Ya man ilaihil mushtaka, ya kai wanda yake kai ƙara a wurin shi ne, kai ake kai ƙara gare ka. Wal mafza'u, kuma kai ne mafaka, kai an maɓoya wanda za a dogara gare ka, a laɓe gare ka kuma a samu kariya. Ba wanda ake laɓewa gare shi a samu kariya in ba Allah ba. Shi kaɗai ke karewa, ba mai karewa in ba shi ba. Ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ya man khaza'inu rizqihi, ya wanda taskokin arzikin shi suna nan, fi qawli kun, cikin cewa kun. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Komi Allah yana gudanar da shi da umarnin cewa kun, kasance. Ya ce ma duniya kun, ya ce ma lahira kun, sammai da ƙasai kun, komi kun, halittu gaba ɗaya kun. Inna ma amruhu idza arada shay'an, in Allah ya nuhi abu, al'amarin Allah da yake in ya nuhi samar da shi, an ya kula lahu kun fayakun, cewa ɗaya zai kun, ka kasance, sai abin ya kasance. Ba wai Allah zai ta ya kama wanga ya haɗa wanga, ya kama wanga ya haɗa wanga, da ainihin kai kaka in kana son ka haɗa wani abu ba. In idan Allah ya ce kun, sai abin zai kasance. Omnun, Allah ka yi mini baiwa, Allah ka yi min baiwa, fa innal khaira indaka ajma'u. Alkhairi yana gare ka duka, duk alkhairi yana wurinka, duk komi na alkhairi yana wurinka, ba wanda adda wani alkhairi in ba kai ba. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Duk alkhairi wurinka yake, babu wanda adda wani abu na alkhairi ko dan kaɗan ne na. Mali siwa faqari ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka faqari adfa'u.
Ya man mali siwa faqari ilaika wasilatun, mali wasilatun, ban da wata wasila, siwa faqari ilaika, in ba talauci na zuwa gare ka ba. Buƙata ta zuwa gare ka ita ce wasila ta. Wattaqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Ku nemi wasila zuwa ga Allah, ma'ana ku nemi tsani wanda zai sadar da ku ga Allah, wanda za ku samu buƙatar ku a wurin Allah. Ma'anar wasila, duk aikin da za ka yi kusantar da kai ga Allah, shi aka ce ma wasila. Azuminka, sallarka, hajjinka, sadakarka, menene, duk wasila, duk abin da za ka yi na ibada wanda zai kusantar da kai ga Allah, ana ce mishi wasila. Shi sa aka cewa at-tawassul wal wasila. At-tawassulu, neman hanya wadda za ka bi ka sadu da Allah, ka sadu da rahama da buƙatarka. Duk abin da za ka riƙa don ka cimma buƙatarka sai a ce tsani kenan. At-tawassul tsani. Wasila shine wannan aikin na ibada wanda za ka yi don ka samu kusanta ga Allah, qurba. Shi yasa ake fassara, Qatada ya fassara wasila da qurba. Wasila, qurba. An gane ko? At-tawassulu shine at-taqarrubu, neman kusanta ga Allah. Ma'ana, in an aza tsani, wannan tsanin da ka aza, tattakalawar da za ka yi, ka taka nan, ka taka nan, har ka kai ga wancan abin da kaka so gare shi. To wannan shi aka ce ma at-tawassul. Ba kai tsaye ka cimma wannan buƙatar ba, sai da ka bi mataki mataki, ka ɗauko tsani ka aza, ka tattaka tsanin nan, kwarangar nan, ka yi ta tattaka ta, ka taka wanga dorji, ka taka wannan, har ka kai ga buƙatar ka. To wannan aikin da kai shi aka ce ma tawassul. Wannan abin da za ka aikata wanda za ka cimma buƙatar, wannan abin, sallan nan da ka yi, to ita aka ce ma wasila. Ko sadakar nan da ka yi, ita aka ce ma wasila. Aikin nan na ibada. To ya Ubangiji na, ba ni da wata wasila in ba kai ba. Fa kai ɗaya abu wasila ta, mali siwa faqari ilaika wasilatun, ban da wata wasila face buƙata ta zuwa gare ka. Wa bil iftiqari ilaika faqari adfa'u, da bayyana buƙata ta zuwa gare ka aka tunkuɗe min talauci na. Talauci na sai ya gushe saboda nuna buƙata ta zuwa gare ka. Na yadda da ban da komi, kuma na yadda da ni mabuƙaci ne zuwa gare ka. Ban da wadatuwa gare ka ko da ƙibtawa gira, ko ƙibtawa ido, ban da wadatuwa gare ka. Ina da buƙata gare ka kowane lokaci. To wannan buƙatuwar tau gare ka ita ke tunkuɗewar talauci ta, da ita ake tunkuɗe min talauci na. Fa bil iftiqari ilayka faqari adfa'u. Ma li siwa qar'i li babika hilatun, fala in rudidtu fa ayyu babin aqra'u. Ma li siwa qar'i li babika hilatun, kuma ban da wata dubara, hila, siwa qar'i li babika, in ba ƙwanƙwasa ƙofarka ba. Ƙwanƙwasa ta ɗai ga ƙofarka shi ɗai ad dubara ta, ban da wata dubara ban da ita. Illa duk abin da na yi in huskanto ka, in zo in yi bauta zuwa gare ka, in nemi kusanta gare ka, in zo in ƙwanƙwasa ƙofarka. Ma'ana ƙwanƙwasa ƙofarka, ibadar da zan yi zuwa gare ka don ta kusantar da ni gare ka. In ka zo ka ƙwanƙwasa gidan mutum, me kake nema? Kana nema ne wato ya hito ka faɗi buƙatar ka gare shi, ko kuma kana neman ya baka izini ka shiga don ka kai buƙatarka. To shi ko Allah, abin da a ƙwanƙwasa ƙofar shi shine ibadar da za ka yi zuwa gare shi, wadda za ta kusantar da kai zuwa ga Allah. Ita a ƙwanƙwasa ƙofar Allah. To ban da wata dubara in ba ƙwanƙwasa ƙofar ka ba. Fala in rudittu, Allah yanzu in an ka mai da ni, ni ƙwanƙwashi ƙofar ka aka ce in koma, fa ayyu babin aqra'u, kuma wace ƙofa zan ƙwanƙwasa ban da ita? Allah, in baka karɓe ni ba, ba mai karɓa da. In baka yi min ba, Allah bai mai min. Saboda haka gare ka ne ka kai buƙatuna gaba ɗaya, kai ɗaya ka iya biyan buƙatuna. In baka biya su ba, wanda ka biyan su. Kaga wannan tsintsan tauhidi ga Allah kenan. Wa man allazi ad'u wa ahtifu bismihi in kana fadluka an faqirika yumna'u. Wai wane ne wanda nika kira In ɗaga murya ga faɗin suna ne, wa ahatifu, in haɗi bismihi da suna ne. Wa zan kira in haɗi sunan shi ina kira ne? Wane na? In kana fadluka, in dai falalarka ya kasance, yumna'u, ana hana shi, an faƙirika, daga mabukacinka. In dai mai buƙata gare ka ana hana mishi falalarka, to wane ne zan kira in buɗe bakina da faɗin suna ne? Ai ban da shi. Allah, kai kaɗai nake kira, kai kaɗai nake buɗe bakina da sunan shi, don haka falalarka gare ka nake fatarta. In an ka hana mini falalarka, to ban da wani abu, shikenan ta ƙare mini. Hasha lijudika an tuqannada asiya, alfadalu ajzalu wal mawahibu awsa'u. Hasha lijudika, tsarki ya tabbatar ma baiwarka, baiwarka ta hurce, an tuqannida asiyan, ka yanke ƙamna ga mai sabonka. Baiwarka ta hi ƙarfi, ka fi ƙarfin baiwar da an gare ka, wato ka yanke ma mai saba maka ƙamna, ka ce bai samu. La taqnatu min, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Don haka baiwarka ta hurce a ce mutum saba maka da ya kai ka yanke ƙamnar shi daga samun rahamaka. Ba ka yanke ƙamna ta daga samun rahamaka. Alfadalu ajzalu, falalaka ta hi yawa, ta hi kabri, ta hi gwabi bisa ga ta kowa, ba wanda ke da falala irin daga. Wal mawahibu awsa'u, sannan kyaututunka, kyautarka ta hi lilwanci bisa ga ta kowa, ba wanda ke da kyauta irin taka. Thumma salatu ala nabi wa alihi man ja'a bil qur'ani nurun nuran yasdau. Sannan bayan wannan salati ta tabbata akan annabi da shi da alayen shi. Man ja'a bil qur'an, wanda annabi wanda ya zo da alqur'ani, wanda yake alhalin qur'ani na nuran annuri ne yasdau, wanda yake takawa sama, ana ganin annurin, ana ganin hasken. A wannan za mu tsaya gare ta, akwai sauran guda biyu suna na.
Akwai wani mallami da an kai maulidi shekaran jiya. Ya taho suna walwala akan cewar da aka ba a nema ga annabi bayan ya rasu.
Bayan ya mutu, eh.
Shi na sai ya ce wato kuma annabi ya ce ziyarta ce yana mace kamar ziyarta ce yana da rai.
Na'am.
Haka sai ya ce to wannan ana nema albarka annabi, sannan annabi da khalqu da makhluqu duk ai ba su cika ba sai da annabi.
To ai har ma ya hurce wuri, har ma ya rage, tunda su ai sufayen cikakku cewa suka yi annabi shi a asali duk halittun rasuna daga annabi. Duk halittu rasu ne ga annabi. Daga annabi suka resanto. Kuma suna cewa ai don annabi an ka halitta duniya baki ɗaya. Don haka kaga ai wani hadisi da ƙarya da suke kawowa, wai lokacin da annabi ya yi laihi na cin ita yadda aka nashi Annabi Adamu alaihi salam a cikin aljanna, da cin ita nan da aka hana shi, ya zo wurin tuba wai sai ya yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina roƙonka da annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gafarta min. Sai Allah ya ce mai ina ka san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina ka san shi alhalin ban ko halicce shi ba. Sai ce ai lokacin da ka halicce ni, ka gina ni, ka suranta ni da ƙasa, kuma ka busa mini rai, to lokacin nan na ɗaga kaina saman al'arshi, sai ni ga rubuce ga ƙawa'imul arshi, sai ni ga an rubuta Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ita ni ga an rubuta. Yace sai ni san da cewa babu wanda kaka haɗa sunanka da nashi in ba mahi soyo talikai zuwa gare ka ba. Yace lalle ka yi gaskiya, na gafarta maka, ba dan Muhammadu ba ba halitte ka ba. Laula Muhammadun ma khalaqatuka. Ba dan Muhammadu ba da ban halitte ka ba. Kaga kenan a iddi'a'in su halittun gaba ɗaya don annabi an kai su. Jahilan masu bara, kai ku ba mu don wanda mun ko duniya.
Wai annabi an ka rako duniya, su duk 'yan rakiya na, duk wanda ya taho duniya ɗan rakiya na. Fa zaka duniya uban Kasimu ya rako. Eh? Mun karɓe ka tunda kai Allah ya aiko.
Magana da ɗan Dawud ya yi.
Eh.
Yace shi mutum abin da yake da khaliqu da makhluqu duk ba su cika ba sai da annabi.
Allah ma bai cika ba kenan. Kai wagga babbar ba ta yawa ai. Wai da khaliq da makhluq duk ba su cika ba sai da annabi ya zo. Allah bai cika ba kuma ya halicce shi. Bai cika ba ya halicce shi kuma. Wai Allah ma bai cika ba sai da annabi ya zo. Daɗa bare talikai. Kaga ga babbar mahauka ce tsintsan da ai shi ana neman mahaukaci an ka kai ga sufi an kai yaga. Kahircin sufaye ko har na kiristoci bai kai gare shi ba. Da kaga sufi to kaga irin ɗibgaggen kahirin da ko kirista iyaka ta yi annan. To waɗanga sufaye na ka waɗanga maganu ko kirista hurce sun kai. Kuma sufaye suna kahircin da ko kirista ba su yi ba ai. Don kiristoci sun ce Allah na da ɗa ko, amma sun ce Allah na da uba. Amma sufaye sun ce Allah na da uba ko, baba uban Allah in ya ko. In ya uban Allah na haka sufaye sun gaje. Amma su kiristoci cewa suka yi Isa ɗan Allah na, ba su ce uban Allah na ba. A ce da kahircin sufaye da na ainihin kiristoci wani yahi? Kahircin sufaye ya yi zama kahirci tsintsa bisa ga na kiristoci. Da Yahudawa. Duk Yahudancin Yahudawa cewa suka yi Uzairu ibn Allah. Duk kahircin kiristoci abin da suka ce Isa ɗan Allah ne. Almasihu ibn Allah. Amma kahircin sufaye abin da suka ce wato Inyasi uban Allah. Ba su aje shi wa ɗan Allah ba. Su ganin suka ma in sun aje shi ɗan Allah ba su ba shi babban matsayi ba, sai suka ce shi a uban Allah. To duk kahircin duniya ka taɓa jin uban Allah in ba ga sufaye ba? Uban Allah, a ce ga uban Allah. Ɓarowa ta yawa wa. Kuma su ganin suka yi wai daidai suke fa. Mun ce in ya su uban Allah na, in ba uban Allah na ba to wa a uba ne, ko kuna nuhin shi shege na? Wai ana nuhin Allah shege na. Tunda an ce ya su sai uban Allah, an ce ba haka nan ba. To a kawo uban Allah. In ko ba a kawo uban Allah ba kenan Allah shege na. Waɗanda kafirai kafircin su ya hurce wuri. Kuma wai jiran suka yi wai sai an ce musu kafirai. Kai da daidai ka kira kanka kahiri kana jiran ma sai wani ya ce maka kafiri. Waɗannan abubuwan ya ƴan uwa, wato karatu wanga na aƙida shi ka raba mu da kahirci. Wallahi in mutum bai karatu aƙida sai ya zama kahiri bai sani ba. Sai ya raba shi da addinin shi. Kuma nan da nan za ka amince da mutum kana gani ne na Allah ne, amma addinin ka zai raba ka da shi. Saboda haka wajibin mu karatun aƙida ga wajibi ne mu tsaya mu karance ta karatu na ƙwarai, mu gane ta yadda duk inda muka shiga ba za a farauce mana addini ba, a raba mu da Allah ba. Don komi an ka raba ka da shi in ba a raba ka da Allah ba to ba a yi komi ba. Amma in an raba ka da Allah to an raba ka da komi. Allah ya shirye da mu. Allah mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.